Yanzu abin magana anan shine, cikin biyu ɗaya, in dai ba su yadda mu zauna a masu, na yadda fa, ni fa na ce fa mu yanzu mun haɗu mun ce mun yadda Masussuka shine alƙali, a kawo Kiristoci, a kawo mu, su kawo laifin da muka yi masa, mu kawo wanda suka yi mana na Ƙur'ani, a yi shari'a. Mun ce mun yadda shine alƙali. Wani privilege yake nema sama da wannan? To cikin biyu ɗaya, ko kuma duka biyu, ko Kiristocin sun, saboda suna jin tsoron zaman, sun roƙe shi da kar ya bari a yi wannan zama, a bullo da wata magana daban, ko kuma abin da mutane suke zargi cewar munafici kake yi a matsayinka na kana musulmi, kana ba su kariya, su Kiristoci ne. Amma in dai ba wannan bane, ya kamata a haɗa wannan zama a nan studiyon Masussuka, mu zo da mutanenmu, mu zo da nasu, mu zauna. In mutum biyu biyu suka ce a zo, in uku uku, in huɗu suka ce mu zo, su zo. Kiristocin nan ba faɗa za a yi ba a studiyon Masussuka. Shi Masussuka ne muka ba alƙali ya zo su kare abin da suke gaya wa Alƙur'ani, su mu faɗa abin da suke faɗa wa Alƙur'ani, ƙaryar da suke ma Alƙur'ani. In sun ita su kare ƙaryar da suke ma Alƙur'ani, mu kuma su tuhume mu da duk tambayar da suke mana akan Bible, mu kuma in mun isa mu kare. Na ba su ma privilege, idan suka yi tambaya 20, tuhuma 20 da za su yi mana, in dai wanda muka faɗa da bakin mu bace, ba ƙage aka yi mana ba, guda 20, in mun faɗi ɗaya, to mu ne marasa gaskiya. Su kuma a guda 10 da za mu tuhume su da su, ƙaryar da suka fassara Alƙur'ani da ita, idan suka kare guda ɗaya, mu ne ba mu da gaskiya.
Malam Yusuf Haruna, zan so ka bani aron hankalinka a karo na biyu dangane da buƙatar ku. Ai mun riga mun karɓi buƙatar ku tun a karon farko da kuka yi magana, tun a tayin farko muka yi muku respond, kuma muna jiran amsa daga gare ku. Wataƙila ko kai ne baka gani ba, to in ma dai saƙon bai zo maka bane, ina fata wannan ya ishe maka, kuma ku zo ku ba mu amsa. Kamar yadda na tabbatar maka daga ni mayaƙin Peace Ambassador, wato sarkin yaƙin Sahibul Mangara, a madadinsa kuma na isar maka da wannan saƙo cewa ku zo ku amsa mana tambaya, wanda a wancan lokaci tambaya ɗaya ce muka yi muku, amma yanzu sun haihu sun zama uku. Kuma idan kun amsa su, muna ba ku assurance ɗin cewa za a yi organizing wannan zaman. Duk abin da kuke zargi cewa waɗannan Kiristocin za su zo su roƙi a hana wannan zaman ko wani abu makamancin haka, to mu mun tuntuɓe su ma, sun ba mu assurance ɗin cewa sun yarda a yi wannan zaman in har za a yi shi lafiya a ƙare lafiya. To amma ga tambayoyin fa idan kun amsa. Shin wannan zaman da kuke son a haɗa ku da su don a tantance kuna da hujja akan abin da kuke faɗa akan littattafansu, ku ne masu gaskiya ko kuma su ne masu gaskiya, wani alfanu za a cimma? Domin duk abin da za a yi shi dai ana yin abu ne mai fa'ida wanda zai kawo amfani da ci gaban al'umma. To wani amfani za a cimma a ciki? Kuna son a tabbatar da ku ne masu gaskiya, kuna da hujjoji akan abin da kuke faɗa, ku ci gaba da cin zarafin littafin su, su kuma su daina taɓa namu, ko kuma in an gane su ne masu gaskiya su ci gaba da cin zarafin littafin mu, ku ku daina taɓa nasu, ko kowa zai daina ya zo ya amfani da littafinsa da ya imani da shi a addininsa? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, shin abin da kuka faɗa akan Peace Ambassador cewa ba ku yarda shi cikakken musulmi ba ne, shi ɗan kwangilar Kiristoci ne, kuma addinin Musulunci yake rusawa, yana munafurta addinin Musulunci ta ƙarƙashin ƙasa, shin yanzu kun musuluntar da shi, kun janye waccan kalma akan cewa shi wakilin Kiristoci ne? Domin ka dai san wakilin Kiristoci ba zai yi wa musulmai adalci ba kamar yadda kuke tunani. To ya za a yi kuma yanzu ku saka shi alƙali bayan kun ba shi wancan matsayi, wanda bayan an zo an zauna daga baya kuna iya cewa ya saka son zuciya, in har ba ku ne kuka yi gaskiya ba kun faɗi? Abu na uku, Peace Ambassador sahibul Qur'ani ne, masoyin Qur'ani ne, da Qur'ani yake da awasa. Kuma bayan kun kafirta shi kuka ce ba ku yarda da da'awarsa ta Qur'ani ba saboda baya da awar hadisai, shi ba musulmi bane, yanzu ku ne waɗanda za ku baiwa Qur'ani kariya? Kuka ce ba ku yarda da musuluncinsa ba, fassarar da yake wa Qur'ani kuka ce ba daidai bane, kuma yau ku ne za ku baiwa Qur'ani kariya kuma ya muku alƙalanci? To ya kamata waɗannan fa abubuwan dubawa ne, banda ma wasu maganganu da ya kamata mu kawo, tunda kun furta. Inda ma wancan mai bakin ashar ɗin ne, wato dan Maula Promax, da ba za mu tsaya mu saurare shi ba. Amma kai kana da mutunci da kima a idan mu, shi yasa har muke tsayawa mu saurare ka kuma mu mayar maka da amsa. Bayan kun ce za ku yi maganin sa, kun faɗa, duniya ta ji wannan gaba ɗaya, amma duk ba mu kawo wannan ba dan mun san komai yana iya faruwa a cikin zaman. Muna zargin wani shiri ne aka yi saboda wannan makarkashiya da kuka faɗa cewa za ku yi maganin sa. To yanzu ku ajiye maganar da MB Qur'ani zalla ya cewa sai kun zo kun kare hadisai sannan za a zauna da ku. Kun ce ba ku ne masu kare hadisai ba, waɗanda suke son zama da shi su za su kare hadisai. To mu ajiye wannan tunda ba ku iyawa. Ku amsa waɗannan tambayoyin guda uku, sai a zo a yi muku organizing wannan zaman.